Wasu ma surukai ne, wasu 'ya'ya ne, wasu jikoki ne, amma ga munan saura kaɗan kutaran muna dambe.
Muna nema a yi mana taimako na gaggawa, a taimaka mana.
Wasu sai da shanukan sun sai da abincinsu sun zo sun zuba a nan domin maganin zaman banza.
Mun ga ruwa kamar zai kai mana lokacin da muke tunani, to ruwa kuma bai kai ba, ga abubuwa ga sanan dai ba kyan gani.
Manoma kenan da suka zuba dukiyarsu sakamakon dogaro da dam ɗin Wanzamai da ke iyakar ƙasar daga tan 'yan Ganau da 'yan Cibi a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano. Manoman sun koka bisa asarar da suke gani ta tunkaro su bayan zuba dukiyarsu bisa dogaro da dam ɗin Wanzamai da ya kafe yayin da amfanin gonar ke gab da kaiwa. Bayan samun labarin haka, dakarun Matashiya suka garzaya a ranar Laraba 26 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin ganewa idansu. Fiye da manoma 300 ne ke fargabar dilmiyewar dukiyarsu da ta haura naira miliyan 50. Manoman suka ce amfaninsu suka siyar na damuna tare da rungumar noman rani domin samawa kansa aikin yi da kuma taimakawa ƙasa wajen samar da abinci. Bayan siyan iri, taki da maganin ƙwari, kwatsam suka wayi gari dam ɗin ya kafe, lamarin da ya sa suke neman ɗauki daga gwamnati. Wasu daga cikin manoman sun bayyana halin da suke ciki a yanzu sakamakon ibtila'in da ya tunkaro su.
Wasu sai da shanukan sun sai da abincinsu sun zo sun zuba a nan domin maganin zaman banza. Idan da a ce sandar wannan yake ne, da ka sami leburorin sun kai 500 lebura kawai.
Abin da gwamnati za ta fara hararo ta kawo mana taimako na gaggawa.
Ga yadda yabanya take, amma ba ruwa a ƙasa. Iya abin da muke ƙoƙari daman takaman mu ruwan nan, to mun ga kuma ya ƙare. Kaga iya dabarar mu a nan ta tike, sai dai muke neman taimako ga hukuma da abin ya shafa.
To kuma kowanne ya ɗauki ƙarfinsa ya ɗora akan zai yi noman rani. An ci gaba da aikin nan, amfani ya toke, ruwa ya datse mana. Saboda haka muna neman gudunmawa ga hukumar ƙasar nan da hukumar jiha da ta local government. Muna neman a yi mana taimako na gaggawa, a taimaka mana.
Ba don komai ba ko saboda mun tashi kai tsaye muna neman namu. Maimakon ka je ka zauna kana zaman kashe wando ko kuma ka tafi wani gari can ka je kana nema. Allah ya kawo taimako an fare mana wannan aiki. So alhamdulillah, kuma gashi mun ga ruwa kamar zai kai mana lokacin da muke tunani, to ruwa kuma bai kai ba, ga abubuwa ga sanan dai ba kyan gani.
Malam Musa da ya zamto shugaban manoma a wannan yanki ya ce suna cikin mawuyacin hali dangane da halin da suka tsinci kansu.
Wasu ma surukai ne, wasu 'ya'ya ne, wasu jikoki ne, amma ga munan saura kaɗan kutaran muna dambe. Billahi allazi la ilaha illa kaji babban abin da ya damu. Akalla ba ƙasar mun yi shekara 15 muna yin aiki a nan. Kai ni ban ma ɗaga ba tun da aka fara, tun muna yi can ƙarshe ma yan geza su zo su tattaro, saboda mu ne yan gano, amma yan geza sun fi mu yawa.
Dam ɗin Wanzamai dai na nan a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano, kuma manoman ke neman ɗaukin gaggawa domin gudun asarar da ka iya faɗa musu. Hakan yasa suke neman ɗauki daga gwamnati tun daga matakin ƙaramar hukuma zuwa jiha da ma wakilai a zauren majalisar dattawa da wakilai domin ganin an tseratar da dukiyarsu daga dilmiyowa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.